Hudubar mu tana magana akan cututtuka da zunubai ko illoli da zunubai yake sama ma wannan al'umma a cikin rayuwarta na kasuwanci da aikinta na gwamnati da gonakanta da gidajenta da 'ya'yanta da dukkan sauran abubuwa, yadda zunubi yake samarwa da mutane illoli a cikin rayuwa. Nan mutane kuma sun kasa gane cewa waɗannan zunuban su suke mayar da su baya, su hana su ci gaba a cikin rayuwa. Zunubi illa ce wacce za mu iya ganin ta tun daga kan babanmu Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ajiye shi a cikin ni'ima ta aljanna. Duk abin da ke cikin aljannar Allah ya ce masa ya ci kawai, ya yi amfani da shi yadda ya ga dama, amma doka ɗaya ce: kada ya saba, kada ya taɓa wannan itaciyar. Shaidan ya zo ya saka Annabi Adam ya ci wannan itaciya, zunubi na farko kenan. Kuma wannan shine sanadiyar Annabi Adam ya sauka da duk irin tarin ni'imar da ya masa. Kada ka raina zunubi cewa za ka yi shi na rana ɗaya ne za ka wuce. Annabi Adam na rana ɗaya aka sauko da mu wannan duniyar. Saboda haka mai zunubi ya daina tunanin wai sau ɗaya zai yi. Sau ɗayan in Allah ya zai halaka ka. Sau ɗaya idan kai, Allah sai ya halakar da kai, kamar yadda ya yi ma Annabi Adam ya fito da shi. Kuma mun ga sahabbai sau ɗaya suka yi a Uhudu, amma Allah ya sai da ya sa aka kashe 70 daga cikinsu, har shi annabin sai da aka karya masa haƙorinsa na gaba, kamar yadda ruwaya take nuna. Saboda haka zunubi, al'umman nan tana aikata zunubai iri daban-daban. Kusan za a iya cewa duk zunuban da Allah ya aiko annabawa su hana su yi, kada su yi waɗannan aikin, wannan al'ummar duk ta tattara waɗannan zunuban. Duk zunuban mutanen Annabi Shaibu ana yi na tauye kwanon awo. Duk zunuban Ludu na mutanen Annabi Lut mutane suna yi. Duk zunubai da aka yi na wasu munana da aka yi na al'ummomi da suka wuce, wannan al'ummar tana aikata shi. Ya take son ta samu kwanciyar hankali? Ya ake za a yi ta samu zaman lafiya? Ta yaya tattalin arzikinta zai gyaru? Ta yaya za ta samu kwanciyar hankali? Ta yaya talauci ba zai dame ta ba? Ta yaya rayuwa ba za ta zama da kunci ba? Ta yaya kowanne ma in ka ɗauka, ta yaya ne ba zai samu wannan al'ummar ba? Dole zai same ta. Saboda in tsarkakuwa kake ji, baka kai Annabi Adamu. In tsarkakuwa kake ji, baka kai sahabbai ba. Amma kuma ga yadda Allah ya musu saboda zunubin da suka aikata. Saboda haka hudubar za ta ƙirga wasu abubuwa 18 da suka samu wannan al'umma a cikin wannan hali na zunubai da mutane suke aikata. Kuma wallahi in ba dainawa aka yi ba, wa in uttum uduna, kar kai tsammanin Allah zai ji tausayin ka kana zunubi. Wallahi ba zai ji tausayin ka ba. Duk abin da ya hana ka aikata, za ka haɗu da shi. Saboda haka ka kiyaye ma kanka domin ka samu zaman lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiryarsa, muna neman tsari daga munanan ayyukanmu, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar da shi babu wanda zai shiryar da shi. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kadai bai da abokin tarayya. Ya ku mutane, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala domin ya kasance a kanku mai saurare. Ku ji tsoron shi Allah da kuke roƙonsa buƙatunku gare shi, kada ku yanke zumuncinku. Allah ya kasance a kanku mai saurare. Ya ku mutane masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kyautata ayyukanku, Allah zai gyara muku ayyukanku. Wanda duk ma Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, wannan ya rabauta da rabowar da yake mai girma. Mafi gaskiyar zance shine littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafi kyakkyawar shari'a ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura wato su ne fararrun abubuwa cikin addini, domin dukkan wani abu fararre na addini bid'a ce, dukkan bid'a kuma bata ce. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Lalle ku sani cututtuka na ma'ana zunubai da yake samu ko da shi'uncin zunubai yana da girma kuma yana da hatsarin gaske akan mutane. Yana fitar da gurabe munana a cikin rayuwar al'umma da abubuwa na zargi. Sannan yana cutar da zuciya zunubi, yana kuma cutar da jikin ɗan adam, sannan yana cutar da lahirar ɗan adam.
Babu ma wanda ya iya sanin cutarwar da zunubi yake a cikin jikin ɗan adam da duniyar ɗan adam da lahirar ɗan adam illa Allah, shine kaɗai ya san illar da zunubi yake samar masa. Yana daga cikin cututtuka da zunubai suke samarwa mutane a haramta musu samun ilimi. Idan ka lura, jahilci ya yi yawa, ya bayyana ko'ina. Saboda haka yana daga cikin cutar da zunubi ya hana ka fahimtar ilimi, ya hana ka kuma yin ilimi. Domin ilimi wani haske ne wanda Allah ke jefawa a cikin zuciyar bawa. Ita kusan zuciya da zunubi da aikin sako wata iska ce mai kaɗawa, wannan tana bushe wannan hasken da Allah ya saka a cikin zuciyar ɗan adam. Imamu Dhahak yana cewa, Allah ya masa rahama, babu wani mutum da zai haddace wani abu na Alkur'ani sannan ya manta shi face zunubi ne ya haddasa masa wannan. Za ka haddace wata kalma ta Alkur'ani kuma ka manta ta, face zunubinka ne ya jawo wannan. Wannan ku saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗin cewa dukkan abin da ya same ku na musiba saboda abin da hannunku ya aikata ne. Duk da haka ina afuwa a mafiya yawa, in ji shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yana daga cikin manya-manyan bala'i a ce ka haddace wani abu na Alkur'ani kuma ka manta shi, musifa ce akan ka wannan. Ibnu Taymiyya yana faɗi yana cewa Allah yana daga cikin abin da Allah zai yi wa wani mutum uquba akan zunubansa a lokacin da ya samu shiriya kuma ya bar shiriyar ta kubce masa, a lokacin da ya samu ilimi mai amfani kuma ya ƙi yin amfani da shi. Abu na biyu, yana daga cikin cutarwa da zunubi yake ma wannan al'umma, ya haramta masa samun arziki. Yau ka dubi yadda talauci ya babaye al'umma, an nema an nema ba a samu ba. Zunubi ya talauta al'umma. Kamar yadda tsoron Allah yake jawo arziki, haka kuma barin tsoron Allah yake jawo talauci. Babu wani talauci da yake faruwa a cikin al'umma face sababinsa yawanci rashin tsoron Allah ne tabaraka wa ta'ala. Abin da muke kallo, watakila kaga Allah ya azurta kafiri saɓanin abin da kake tsammani, ko ya azurta wani fasiki ya bashi yalwata. Wannan istidraji ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan kaga Allah yana ba ma bawa abun duniya kuma yana saba ma Allah kuma yana samun abin da duk yake so, manzo Allah ya ce istidraji ne a kansa. Sannan sai Annabi ya karanta wannan aya yake cewa lokacin da suka manta da Allah, suka manta da abin da muka tuna musu, sai muka buɗe musu ƙofofin duniya su ji daɗi. Bayan suna cikin jin daɗi, sun na alfahari da jin daɗin su, sai muka kama su. Allah ya ce sai ga sunan sun zamanto masu ɗebe ƙauna akan ba za su ci nasara ba cikin rayuwar duniya. Na uku, yana daga cikin abin da zunubi ke sabbaba wannan al'umma, ya saka mata tsanani a cikin al'amari. Yau ka duba yadda ake cikin tsanani na rayuwa, kowa yana cikin tsanani. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya yi alkawarin zai sanya masa sauƙi cikin Suratul Talaq. Wanda ya wofantar da tsoron Allah, ya ce ba ruwansa da Allah, zai yi abin da ya ga dama, za mu sanya masa tsanani, in ji Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani yana cewa wanda duk ya ji tsoro na, zan sanya mafita a cikin al'amarinsa, zan kuma azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara gare ni, na isan masa, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin ni ne mai kaiwa matuƙar al'amari. Idan ka ga ya faru da kai akan haka, kana cewa kana jin tsoron Allah amma ga rayuwa da kunci da komai, ba ka yin wasu abubuwa, jaddada istighfari, ka jaddada tuba, ka ga yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai canza rayuwarka daga tsanani zuwa sauƙi. Abu na huɗu da yake zunubi yake jawo ma wannan al'umma tana samun wahalhalu a rayuwa shine Allah yana yimƙe zuciyarta akan aikin sabo. Sai mutum ya aikata sabo sai ya yi dariya, sai ya yi aikin sabo sai ya yi dariya, ya yi sabo kuma ya gwane Ubangiji, ya yi sabo ya yi ma Allah dariya, kuma ya ƙi yin tuba ga abin da yake aikatawa na zunubi. Babu shakka wannan Allah baya son sa. Da irin wannan matakin sai Allah ya saka tsatsa a cikin zuciyarka, ba kai ba maganar tuba. Zuciyarka ta nauyi, son zuciyarka ya jaka, ya zamanto ba za ka iya komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Kullum sai aikin zunubi kake, ina aikin zunubi kaje, duk inda aka ganka zunubi, tafiyarka zunubi, zamanka zunubi, kwanciyarka zunubi, cin abincinka zunubi, maganar ka ma zunubi, yawon da kake a gari ba zunubi. Allah ya ce za mu mai da zuciyarka ta zamanto ta yi tsatsa. Shine faɗin Allah da ya faɗa cewa ya yi tsatsa a cikin zukatansu abin da suka zamanto suna aikatawa. Abu na biyar da zunubi yake jawo ma wannan al'umma shine girgizar ƙasa. Allah zai kama ƙasa wani gurin ta ya girgiza ta, ya halakar da mutane, ya rusa gine-ginensu, ko ya tura musu ruwa, ya musu ambaliya, ya ɓata abubuwansu duka, ya lalatar da abubuwa. Zunubi yana jawa wannan. Sai Allah ya sauko ruwan da ya wuce buƙata.
Idan an sauko muku na buƙata, na rahama ne. In Allah ya ga dama kuma ya sauko muku da ruwan azaba ya mamale ko ina. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani yana cewa kowaɗanne muna kama su da irin nasu laifin. Wasu iska muka tura musu, wasu ku kama su muka yi da tsawa, wasu kuwa abin da muka yi musu shine dulmiyar da su muka yi da ruwa. Muka turo ruwa ya lalata gidajensu, ya rusar da gidajensu, ya kakkashe wasu. Allah ya ce ni ban yi zalunci ba, su suka zalunci kansu da kansu. Dukkan abin da kaga ya faru a al'ummomin da suka gabata na dulmiyarwa da ruwa, na sauran wasu abubuwa da aka musu, to babu shakka Allah ne ya yi wannan saboda zunubansu. Kuma ya tabbatar da cewa idan wannan al'umman ta tsaru da irin tsarinsu, ta yi aiki irin nasu, ta bi tafarkinsu, ta tafi akan haka, to ita ma za mu iya mata azabobi iri daban-daban ko da ba mu halakar da ita gaba ɗaya ba. Abu na shida daga cikin abin da zunubi ya sama ma wannan al'umma shine ikhtilaf, wato shine saɓani. Ka dubi yadda ake zage-zage yanzu a cikin Facebook. Ka dubi yadda al'umma ta dawo banda zagin junanta ba abin da ake. Musulmai baka san ma iya kasuwar da suka yi ba a yanzu, kowa yana zagin ɗan uwansa. Allah ya kawo rarrabuwa saboda zunubanmu. Wannan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya bata wancan, wancan ya bata wancan, wannan ya bata addinin wannan, ya bata asalin wancan, ya zagi wancan, ya cutar da wancan. Yau haka muka dawo. Zunubi shine ya jawo wannan saɓani da ake ta zage-zage a cikin Facebook. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, mutum biyu ba za su kaunaci juna ba sannan a raba tsakaninsu sai dan zunubi. Musuluncin nan guda ɗaya ne, shi kaɗai ne ake, amma yau al'umma ta dawo banda zage-zage ba abin da take a tsakaninta. Mutumin da bai san komai ba ya zage, wanda ya san komai ya zage, to sai ka rasa waye jahilin waye malamin. Kowa da kowa ɓace leke ta yi akan ɗan uwansa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa ta harshen manzansa yana cewa wannan ba zai faru ba, ku samu irin wannan matsalar, wato sai in kuna aikata zunubai zan rarraba ku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a hadisin Nu'man bin Bashir yake cewa manzon Allah ya fuskance mu a cikin masallaci, da fiskar sai ya fuskanto mu, ya ce ku daidaita sahu, wallahi ko ku daidaita sahu ko kuma zan saba tsakanin zukatanku, ku ta zagin junanku, kuna gaba da junanku. Yau a masallaci haka ake, ana fita wasu suna sallah ba sa magana da juna. Ina ƙi yadda ta wuce wannan? Kuma da sunan kun tsaya a gaban Allah, liman guda ɗaya, alƙiblar ku guda ɗaya, littafin ku guda ɗaya, manzon ku guda ɗaya, alƙur'anin ku guda ɗaya, Allah da kuke bauta guda ɗaya, aljannar da kuke so guda ɗaya, amma Allah ya saba zukatanku kuna zagin juna saboda tsabar zunubai da mutane suke aikatawa. Abu na bakwai yake cewa daga cikin abubuwan da zunubai suke jawa, za a samu rushewar sojoji a cikin ku. Sojojin kuma ba za su iya komai ba, kuma idan ka duba ba sa iya komai din. Idan ka duba za ka gani hatta masu tsaron ku Allah ya ce zan rusa su. Da dalili malam yake cewa saboda sojojin Annabi a Uhudu suka saba ma Allah, sahabbai su ne sojojin, amma Allah ya rusa su. Saboda haka idan muka yi zunubi da zunubanmu suka yi yawa, hatta sojojin da ake da su Allah zai rusa su, ba za su iya aikin da ya kamata su yi ba sakamakon zunubanmu. Kuma wannan ya faru a fili a dutsen Uhudu, abin da ya faru kenan. Sahabbai sun samu saɓani, su ne sojoji da yaƙi, amma sai da aka ci nasara a kansu saboda zunubai. Don haka zunubanmu ya kai cewa sojojinmu ma ba za su iya aikin ba, masu tsaron ma ba za su iya ba, waɗanda ake ganin za su iya ɗin duk ba za su iya ba saboda zunubanmu. Allah ya lalata komai domin illar zunubi. Kuma gashi nan muna cikin cutar, amma har yanzu zunuban kuma ake aikatawa. Abu na takwas yana daga cikin zunubai cewa yana sa ku wulaƙanta a gaban Allah. Allah ba zai kalle ku da daraja ba, ko kun shiga matsanani Allah ba zai tausaya muku ba, saboda ku wulaƙantattu ne. Allah ya wulaƙantar da ku saboda zunubanku da kuke aikatawa. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa duk wanda na wulaƙanta shi bai da mai girmama shi. In dai ni na wulaƙanta ɗan adam, to ba wanda ya isa ya girmama shi a duniya. In kaga an girmama ka, to Allah ne ya girmama ka, amma in na wulaƙanta ka babu wanda ya isa ya dawo maka da girman ka. To kuma yanzu mu kan anan yankin gaba ɗaya mun wulaƙantu, mun zamanto ga yadda muke, ga yadda ake kallon mu. A ƙasar ba mu ji daɗi ba, a siyasar ba mu ji daɗi ba, a mulkin ƙasar ba mu ji daɗi ba, a wajen Allah kuma mun kasa zuwa mu gyara ayyukanmu. Shi yasa manzon Allah yake cewa idan bawa ya wulaƙantu a hannun Allah, to dukkan sabubban alheri zan yanke masa su, zai zamanto ba zai iya samu ba. Sannan kuma dukkan ƙofofin sharri zan buɗa masa. Idan kun duba muna cikin sharri, muna cikin ƙasƙanci, muna cikin wulaƙanci, muna cikin abubuwa. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dama mutane iri biyu ne, ko dai mai bin Allah, Mai tsoron Allah, mai karamci a idon Allah, ko kuma shaƙi, taɓaɓɓe, fajiri, wulaƙantacce a wajen Allah. Yanzu haka muke. Yana daga zunubai na tara illarsa da take jawa, yana jawa bala'i da cututtuka a tsakanin al'umma. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sauka a cikin ku cututtukan al'ummomin da suka wuce kafin ku. Cututtukan waɗancan al'ummomi da suka wuce kafin ku akwai hasada. Muna da hasada a cikinmu, akwai ƙiyayya, muna da ƙiyayya a cikinmu. Waɗannan abubuwa guda biyu, manzo Allah ya ce suna aske aikin mutum ɗan adam. Ba wai suna aske gashin kan ɗan adam ba, a'a, suna aske addinin mutum ma gaba ɗaya, su share shi ya zamanto bai da addini, saboda ya saka hasada ya kuma sa wasu al'amura a ciki. Manzo Allah ya ce har yanzu da sannu wannan cutar za ta samu wannan al'umma, mutane za su zamanto a shararai, zamanto masu barna, zamanto ba su da buri sai tara dukiya, kuma sai ga kyashi a cikin rayuwarsu, sai ga ƙiyayya kuma kowa yana son ya tara, ga hasada, ga kyashi, ga gaba, kuma ga sharri. Waɗannan duka zunubai suke jawo su. Abu na 10 daga cikin illar da yake samun wannan al'umma na zunubai shine Allah yana shafe albarkar rayuwarta. Ba za ka samu ko da 'yar kaɗan ba cikin albarka. Yanzu mutum zai iya wuni tun da safe har dare, ya je ya kwanta a kan gado, amma in ka tambaye shi wani abu ɗaya zai alfahari da shi a wajen Ubangiji don ya shiga aljanna, sai ya ga babu. Rayuwa ta tafi babu albarka. Ba wai ka samu kuɗi shine albarka ba, mai ka tanada a rayuwa ta lahira, mai ka tanadar? Za ga cewa hatta addini kawai sallah ita ce ta rage. Da ban Allah ya ce ita ma za a zare mata khushu'i idan an yi ta, babu khushu'i a ciki. Saboda haka ana shafe albarkar mutane, ana shafe albarkar rayuwa saboda zunubai. Qur'ani ya faɗa yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani, su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, da zan buɗe musu albarka daga sama da kuma ƙasa, sai dai sun ƙaryata ni, in ji Allah. Saboda haka sai na kama su da abin da suka zamanto suna aikatawa. Abu na 11 wadda ke sawa, wadda ke jawo al'umma wato tsanani ko ƙaskantuwa a cikin wannan al'umma shine zunubi yana gadar da ƙasƙanci. Duk wata ɗaukaka da ka sani, dukkan ɗaukaka tana cikin bin Allah ne. Shi yasa Qur'ani yake cewa wanda ya kasance yana son girma da buwaya, to a wajen Allah girma yake da buwaya. Wanda ya kasance yana son wannan girman, ya neme shi a gurin Allah ta hanyar yi ma Allah da'a da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala da yin kalmomi nagartattu da kuma ayyuka nagartattu. Domin mai bin Allah mabuwayi ne, ko da ko ya kasance fakiri ne, ko da ya kasance bai da mai taimakonsa, ko da ya kasance bai yin wani abu, amma dai yana bin Allah, to babu shakka yana cikin wato girma. Ya zo a cikin alƙunutun manzon Allah yana cewa wato baya kaskantuwa wanda ka jibance shi ya Allah, kuma sannan wanda ka ƙi shi baya samun buwaya. Imamu wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi. Wanda duk ya bi Allah, babu shakka Allah zai jibinci al'amarinsa cikin bin Allah a bisa gwargwadon da'ar da ya yi mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya saba ma Allah, to Allah ko zai dawo masa da sakamakon sabansa gwargwadon yadda yake saban, kuma kaskanci zai same shi gwargwadon yadda zunubinsa yake. Kuma Allah zai sanya masa kaskanci akan al'amarin da ya saba na shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga cikin illar da yake samun wannan al'umma na zunubai na 12 shine yana gusar da ni'ima. Yau idan ka duba dukkan ni'imomi sun kau, babu wata ni'ima bayan imani kamar zaman lafiya, yau an rasa ta a cikin wannan ƙasa. Babu shakka Allah yana gusar da ni'imar da yi wa mutane. Babu mafi girman ni'ima kamar imani da Allah. Wadda aka ce ma yayi zina, ko kuma yayi zunubi na zina, ko yayi zunubi na sata, ko yayi zunubi na shan giya, to ai ya fita daga da'irar imani a lokacin da yake cuɗanyuwa da wannan mummunan aiki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake da imani, kuma mai shan giya ba zai sha giyarsa ba lokacin da yake sha yana da imani. Haka nan ɓarawo ba zai yi sata ba lokacin da yake yin sata yana da imani. Idan mutum ya yi waɗannan ɗaya daga cikinsu, to ya fita daga imani. Duk wata zaman lafiya da ni'ima Allah ya tuƙe masa shi har sai lokacin da imaninsa ya dawo. Abu na 13, yana daga cikin cutarwar da zunubi yake ma wannan al'umma, yana saukar da bala'i a cikin al'umma. Zunubi yana jawo musifa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa dukkan abin da ya same ku na musifa daga abin da hannunku ne ya aikata, Ina ma yin afuwa akan mafiya yawa. Dukkan abin da kaga ya samu waɗannan bayi a cikin jikinsu na rashin lafiya ko dukiyarsu ko 'ya'yansu ko kuma cikin wani abu da suke so ba su samu yadda suke so ba, to babu wani dalili gabatacce kamar abin da hannunsu ya gabatar. Musannan duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana yin afuwa akan mafiya yawa. Abu na 14 daga cikin abin da ke samun wannan al'umma na illoli na rayuwa shine Allah zai gusar da zaman lafiya da nutsuwa a cikin zukatan mutane. Yanzu babu zaman lafiya, babu ni'ima, babu kwanciyar hankali. Akan hanya kana tsoro, da daddare kana tafiya kana jin tsoro, a gidanka ma kana jin tsoro, a ofis kana tsoro, a kasuwa kana tsoro. Ko idan Allah ya cire aminci ya bar mutane cikin tsoro saboda zunubansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce ai na ba ku misalin wata alƙariya wadda ta kasance amintacciya, ina kawo mata arziki, abinci, abubuwan da take so ta kowane ɓangare. Da ta kafirce gun ta aikin zunubi, sai na ɗanɗana mata bala'in yunwa da bala'in tsoro saboda abin da ta aikata. Wannan sunna ce ta shi Allah zai yi a cikin kowace irin ƙasa idan ya ga dama. Abu na 15 yana daga cikin wato zunubi ko illa da mutane suke samu, cewa zunubin yana tasiri a zukata. Ko ka yi wa'azi ba za a ji ba, ko ka faɗa ba za a yi ba, ko mutum yana kallon Allah ya hana amma zai aikata. Yana ma da sani a zuciyarsa, yana jin abin haramun ne amma kuma yana yi, saboda zunubi ya ƙi ƙasar da zuciya. Da haka mutane suna yin saƙo da sani, ba wai da rashin sani ba. Galibin masu saƙo suna yi, ba wanda zai je ya tsuguna ya zina bai san cewa haramun yake ba, ba wanda zai je ya tsuguna ya sata bai san cewa haramun yake ba, ba wanda zai yi ha'inci ya zalunci wani bai san cewa haramun yake ba. Kowa ya sani, saboda zukatar zunuban sun ƙi ƙasar da zuciya. Ko an faɗa musu Allah ba sa ji, ba sa kuma buƙatar jin maganar Allah ɗin. Saboda haka haka a nan ake tafuwa. Kuma wannan irin zuciya ba za ta iya sadar da kai zuwa ga Ubangiji lami lafiya ba, ba za ka kai ga haɗuwa ga Allah kana lami lafiya ba, domin yadda ka saba haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai saba maka shi ma in ba tuba kai ba. Abu na 16 yana daga cikin abin da yake samun wannan al'umma, cewa wato idan mutum al'umma ta dawo zunubai take aikatawa, to za ta fita daga bayin Allah su koma bayin shaiɗan, sai shaiɗan yadda ya sarrafa su. Yanzu idan kana so ka kafa wani abu na shaidana, ka ga yanzu za a cika guri, ka kafa wani abu na Allah kuma ka ga yanzu duk za a watse. Saboda haka duk al'umma tana nema ta zama jama'ar shaiɗan. Shaiɗan ya tattara ta yana nema ya saka ta cikin kurkuku. Shi ko wanda aka sa shi cikin kurkuku a ɗaure yake, yana ɗaure ne da son zuciyarsa da irin abin da ya jawo masa ya shiga wannan gurin. Babu wani kurkuku da zai iya saka cikin ƙasƙanci kamar son zuciya da kake bi, babu wani abin da zai jawo maka wahala kamar aikin sako da kake yi a cikin wannan rayuwa din. Saboda haka ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ka daina amsa kururuwar shaitan. Abu na 17 yana daga cikin wato cuta da zunubi ya jawo a cikin wannan al'umma shine zukata sun yi baki kirin, babu tausayi, babu haske, babu soyayya, babu ƙaunar juna. Domin imani haske ne, sabo zunubi ne, sabo duhu ne. Saboda haka imani yana raguwa ta hanyar munanan ayyuka. Daga munanan ayyukan da kake aikatawa na bin son zuciya da nisantar shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala da bijire manasoshin Alkur'ani da kake, da shagaltuwa da abubuwan shaƙiyanci na batsa da kake lodawa cikin waya da sauran wasu abubuwa, da kuma ƙara tsawaita duhun da kake yi har sai ya kai ka zuwa ga kabari baka tuba ba. Da irin wannan halin zaka fuskanci Allah ka mutu da irin wannan halin? Babu shakka manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce waɗannan kabarurruka da kake kallon su an bubbunna mutane, ya ce cike suke da duhu baki kirin. Subhanallah, Allah ka tsare mu. Ya ce in na yi musu salati ne addu'a a kansu, Allah zai haskaka musu kafin wani lokaci. Allah ka tsare mu ya Allah. Abu na 18 na ƙarshe yana cewa zunubi yana sa mai yin sa ya manta da kansa. Yau idan ka duba da mu da gwamnatocinmu da 'yan majalisu, duk mun manta da abin da zai amfani ƙasa. Kowa abin da ya ga dama yake, ga majalisa ga komai, amma ba za su iya kawo abin da zai amfani ƙasar ba, sai dai abin da kawai zai amfane su. Saboda haka mun manta da kanmu. Ƙur'ani dama ya faɗa yana cewa lokacin da muka yi muku gargaɗi kuka yi watsi da mu, kuka manta da mu, to sai muka mantar da ku kawunan ku, kuma kuka zamanto fasikai. Saboda haka abin da zai amfani kanku da kanku ma sai ga babu. Ka je majalisa ka ga ana ta tarƙiƙi akan abin da bai shafi al'umma ba. Ka je wajen gwamnatoci ka ga suna ta musu akan abin da bai shafi al'umma ba.
Haka za ka yi ta gani. Yanzu idan ka shiga Facebook, abinda malamai ma suke bai shafi al'umma ba. Ya kamata a ce karantar da mutane suke, amma yau su ma sun dawo wani abu daban. Sai wancan ya caki wancan, wancan ya caki wancan, wancan ya faɗi abu, wancan ya ce kaza. Al'umma duk ta dawo mutahayyira, al'umma ta dawo a rikice, ta manta ma da kanta, ina ta fuskanta, ina zuwa, sai musu, sai jayayya. Allah ya ce in dai kuna da zunubi, to zan mayar da ku haka. Kuma wannan gaskiya ne, shine abin da yake afkuwa a yanzu. Al'umma ta manta da kanta, ba ta iya gabatar da kanta wajen alheri, ba ta iya gabatar ma kanta abun alheri. Ya ce za mu mantar da kai kanka da kanka. Kuma babu wani laifi, babu wani aibi wadda ya fi kamar ka manta da kanka wajen gabatar ma da kanka aikin alheri. Babu haɗarin da kake fuskanta kamar a ce ka manta wajen gabatar ma kanka alheri a lahirarka, ko kuma ka manta da abin da zai kyautata rayuwarka. Saboda haka ciwo ya kama zukata, babu magani sai tuba zuwa ga Allah. Ba magani wallahi sai tuba zuwa ga Allah. Kowa ya gyara kansa, kowa ya koma zuwa ga Allah, kowa ya yi makansa hisabi. Lahirar ka kai kadai, kabarin ka kai kadai, tambayoyin ka kai kadai, tsayuwar ka gaban Allah kai kadai, hisabin ka kai kadai, shiga wutar ka ko aljannar ka kai kadai. Dan haka kai makanka hisabi. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Allah kai tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi har zuwa ranar sakamako. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka dirkakar da maƙiyanka, maƙiyan addininka. Ubangiji, ka shiryar da waɗanda suke ɗayanta ka, ya Allah. Allah, ka kyautata halinmu, ya Allah. Ubangiji, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka, ya Allah. Allah, muna roƙonka harshen da zai yi ta ambatonka da tuba. Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu harshe mai gaskiya. Allah, muna roƙonka aljannarka, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka gafararka, ya Allah, ka yafe mana. Ya Allah, ka sauƙaƙa al'amuranmu a rayuwa. Ubangiji, kada ka tsananta mana, ya Allah. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu, ka ji tausayin mamatanmu, ya Allah, ka yi musu rahama, ka sanya aljanna ta zamanto makomarmu, ya Allah. Muna roƙonka, ya Allah, ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا